Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV. Farko sunana Yahaya Bala Fage, ga kanin su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa cire tallafin man fetur shine mafita ga 'yan ƙasar. Tsohon babban akanta na ƙasa ya bayyana cewa hukumar EFCC ta yaudare shi bayan ta masa alƙawarin za ta wanke shi in ya bata wasu bayanai. Lauyan Malam Abdulaziz Dutsen Tanshi ya bayyana cewa sharuɗan da kotu ta gindaya musu da na bayar da belin malamin ba za su iya cikawa ba. Gwamnatin jihar Oyo ta bayar da umarnin kamo sarkin Fulanin jihar. Kanin labaran a kalla, yanzu zan koma domin karanto. A yau muna Juma'a, 22 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Fabrairu, shekara ta 2024. Ga labaran. Gwamnatin tarayyar ƙasa Najeriya ta bayyana cewa cire tallafin mai da aka yi shine mafita ga mutanen ƙasar. Gwamnatin ta ce da ba a cire tallafin ba, da wahalar da ake ciki ta fi haka. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta cire tallafin man fetur ne abin da zai haifar da bata cire ba da abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ministan yaɗa labarai na ƙasa Muhammad Malagi ne ya bayyana haka ga manema labarai a jiya Alhamis. Malagi ya bayyana cewa hakan da shugaba Tinubu ya yi shi ne ya kamata ga 'yan Najeriya. Ya bayyana haka ne a gidan talabijin na a yayin da yake kare ƙudurinsa na cire tallafin. Idan ba a manta ba, a shekarar da muka yi ban kwana da ita ne dai a watan Maris shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ya dakatar da bayar da tallafin man fetur. Bayanin Tinubu na zuwa ne daidai da aka fara samun tsadar man fetur da kayan abinci. Kafin cire tallafin, ana siyar da kowace lita a gidan mai akan naira 189 mafi tsada, yayin da ta koma 650. Lauyan da ke kare malamin addinin Musulunci Dr. Idris Dutsen Tanshi ya bayyana cewa kotu ta sanya wasu sharuɗa don ne domin a kama shi saboda ba za su iya cikawa ba. Babban lauyan malamin Ahmad Musa ne ya bayyana haka ga manema labarai. Da yake magana da manema labarai, Musa ya ce wasu sharuɗa da kotu ta sanya ba za su iya cika su ba. Lauyan ya ci gaba da cewa mai shari'a Hussaini ya bayar da umarnin kama dakta a cikin makon da muka yi bankwana da shi, alhali kuwa an ɗaukaka ƙara, wanda hakan kuma saɓawa doka ne. Lauyan ya ce bayan kotu ta bayar da umarni, sai aka tura jami'an 'yan sanda da sojoji da na hukumar kula da fararen hula NSCDC kimanin 250 suka tafi gidan malamin, sai dai ba a samu shi ba. Kafin tafiyar malamin sai da ya bayyana cewa zai yi hijira amma ba guduwa zai yi ba. Har zuwa yanzu jama'a da dama suna bayyana cewa akwai sanya hannun gwamnatin Bauchi, amma ko da a jiya sai Alhamis sai da gwamnati ta musanta hakan cikin lamuran na Dr. Idris Dutsen Tanshin. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga mataimakinsa Kashim Shettima bayan mutuwar sarkarsa. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa saƙon ne ta hannun Nuhu Ribadu a jiya Alhamis. A jiya Alhamis ne dai mahaifiyar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ta riga mu gidan gaskiya bayan ta sha fama da rashin lafiya a jihar Borno. Shugaban Najeriya ya tura mai bashi shawara na musamman da wata tawaga guda don yin ta'aziyya ga Kashim, wanda ya wakilci shugaban ƙasa wajen ta'aziyyar akwai Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin abin da ya shafi tsaro, da kuma wasu ƙarin ministoci na ƙasa. Matasa a unguwar Ɗorayi da ke Kano sun gudanar da bikin hawan kara. Matasan sun yi bikin cikin nuna al'adar Hausa domin sada zumunci da kuma raya al'ada. Amina Tahir Skuwa na ɗauke da cikakken rahoto a kai.
Dogari ka zo, muna kiran ka.
Don Allah su
Na'am. Buƙatar abubuwa na nishaɗi. Wannan dalilin yasa muka jawo hankalinsu ga hikima. Na'am. Jawo su cikin wani layi na daban.
Na yi farin ciki sosai da wannan rana, kuma ina addu'ar yadda kowa Allah ya kawo shi lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Ina kira da matasa masu ra'ayin, masu son wannan abu da su tsaya su nutsu.
Masu kallo, labarai kuke kallo haka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, YouTube, Instagram da kuma TikTok a Matashiya TV, ko kuma a bibiyar mu a shafinmu na Twitter @'yanmatashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ko kuma faɗin wasu labarai da ke faruwa a kusa da ku akan lambar waya kamar haka: 080963966. Bar mu je mu karɓi wannan saƙon.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyin da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu. Zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin Zamantakewar Ma'aurata. Shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Zo Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar su tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa. Zai dinga zuwar muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya. Shiri ne wanda ake gayyato masoya, musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale, suka sha maya a rayuwar soyayyarsu, domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV, ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
To, barkanmu da dawowa. Tsohon babban akanta na ƙasa Najeriya Ahmed Idris ya bayyana cewa hukumar EFCC ta ci amanarsa bayan ta nemi ya bayyana sunan wasu gwamnoni da ke da badakalar kuɗi Daga bisani ta wanke shi daga tuhuma. Ahmad Idris ya bayyana haka ga manema labarai a ci gaba da sauraron shari'arsa a gaban kotu akan ta wanda ake tuhuma akan badakalar makudan kuɗaɗe sama da biliyan 109.3. Sai dai a wata tattaunawa da aka yi a kanta, Idris ya bayyana cewa hukumar da ke bincike da yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC ta yaudare shi bayan wani bayanai da na ya bata na sirri. Ya ci gaba da cewa EFCC ta nemi ya ba da bayanai akan wasu gwamnonin ƙasar da kuma wata minista wanda ke da alaƙa da wawure wasu kuɗaɗe. Sai dai ya ce sun yi masa alkawarin za su wanke shi daga tuhumar kuɗaɗen. Da yake jawabi ga jaridar Vanguard, Ahmad ya ce ba a tabbatar masa da alkawarin da aka yi masa ba. Ahmad Idris shine tsohon akanta na ƙasa wanda ake zargin sa da wasu mutane haɗi da wani kamfani sun wawure wasu kuɗaɗe masu yawa. Hukumar daƙile masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC ta fara bincike a kansa tare da gurfanar da shi a gaban kotu a watan Maris ɗin shekara ta 2022. Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi ta ja hankalin iyaye da su dinga kwadaitar da 'ya'yansu wajen saka hijabi. A jiya Alhamis ne dai 2 ga 1 ga watan Fabrairu ta kasance ranar tunawa da faɗakarwa akan mahimmancin sanya hijabi. Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasir Idris, ta bayyana haka ga mata 'yan uwanta a wani taro da ta shirya akan hakan. Zainab ta ce ya kamata iyaye su dinga kwadaitar da 'ya'yansu sanya hijabi don kare kimarsu da kuma mutunci. Ta ci gaba da cewa sanya hijabi abu ne mai mahimmanci wanda ya kamata mata su daina wasa da shi. Sanya hijabi ga 'ya mace wanda ya zamto shari'ar Musulunci ce ta zo da shi, kuma idan kika ƙi saka hijabi Allah, idan kika saka hijabi Allah kika yi wa biyayya, kamar yadda aya cikin Ƙur'ani ta bayyana a cikin Suratul Ahzab, bayan kin kare rigar mutuncinki. Sannan daga ƙarshe ta baiwa matasa shawara wajen ƙauracewa harkokin shaye-shaye da na baɗala don cin moriyar rayuwa a nan gaba. Gwamnatin jihar Oyo ta bayar da umarnin kama sarkin Fulanin jihar. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa daga Majalisar Dokokin Jihar Oyo bayan wani zama da kwamitin harkokin manoma da harkar tsaro suka gudanar. Dan majalisa mai wakiltar Ijowa ne ya gabatar da kuduri akan sarkin Fulanin. Kudirin da aka shigar gaban majalisar sun hada da zargin hallaka jami'in Amotekun da wani manomi sannan an same shi da bindigu a gida, dalilin da ya sa mutanen yankin ke shiga damuwa. Cikin takardar kamun da aka aika, kwamishinan 'yan sandan jihar Oyo ya bayyana shi ya an bayyana shi ne ya haddasa rikici a tsakanin manoma na Amotekun da kuma a watan Oktoba. Wannan na zuwa ne bayan da ake ci gaba da samun yawan kai hare-hare a yankunan kudancin ƙasar bayan hallaka sarakuna biyu. Baki ɗaya a nan labarin ya zo ƙarshe. A madadin waɗanda suka taimaka labarin ya zo ƙarshe, Ahmad Amina Tahir Ruskuwa, Abubakar Murtala Ibrahim shine tace labaran, Yahaya Balafage nake cewa mu kasance lafiya.